Kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare shine da kan yi duba, sannan mu samo masana domin su zo su fayyace mana kuma mu tattauna maudu'in tare da su. Da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Shirin hawa yau yakan tattauna ne kama zamantakewa, auratayya, soyayya har ma da tarbiyya. Domin burin wannan gidan talabijin shine yadda za a gina zamantakewa ya zamanto ingantacce a kullum a kodayaushe, shine fatar mu. Da fatan mun iske ku cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, Allahumma amin. Taku a kodayaushe na Jifa Idris Salan kike murna kasancewa kuma da farin ciki tare da ku a halin yanzu, daga nan har zuwa sa'ilin da za mu yi sallama da ku don mu sake miƙa ku wato zuwa ga wasu shirye-shiryen insha Allah. Kamar yadda na ambata muku, yau maudu'in mu za mu shigo muku da maudu'i ce wadda take da sarƙaƙiya, wacce kuma kullum ita ke kawo umul aba'isin fitintunu da yawanci a wasu gidajen auratayya. Wannan maudu'i ita ce shine rashin ciyarwa. Tare da ku insha Allah masu kallon mu da za mu tattauna dangane da abin da ya shafi haka ɗin, kuma da malaman zaure wadda muka samu halartar su a daidai wannan lokaci. Muna yi muku fatan alkhairi baki ɗaya. A hannuna ta dama ina tare da ɗan uwa abokin aiki wadda kullum akwai da yaushe ana fafatawa tare, wato Sunusi da Alhaji Alhaji, barkamu da
Hajiya Salanki, barka da wannan lokaci.
To, ina maka fatan alkhairi. Tare da ni kuma muna tare da wato yar kasuwa kuma wacce ta saba magidanciya ita karan kanta, wato Shamsiya Salim. Malama Shamsiya, barkamu da kasancewa. To masu kallon mu, kun dai ji malaman da za mu kasance tare da su a halin yanzu insha Allah. Ku tsumaye mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dan je mun dan matsa kaɗan domin mu dawo mu tsinduma cikin shirin gadan-gadan, kuma insha Allah haka za mu dura. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a kullum a da yaushe, kuma muna farin cikin karɓar saƙonni da musamman wanda kuke tura mana da shi a kullum a saƙon karta kwara. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku, Allahumma amin. Dan ku muke, idan babu ku babu amfanin yi. Muna alfahari da ku kuma muna godiya da fatan alkhairi da kuke mana. Insha Allah zuwa an jima kaɗan zan ɗan karanto wasu saƙonnin da kuka turo mana domin kusancewa muna karɓa, kuma insha Allah muna aiki da wasu shawarwarin ku. Muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Sunusi ɗan Alhaji, barka da dawowa, da kuma Malama Shamsiya.
Ya Salanki, barka mu da dawowa.
Ka ji maudu'in namu, rashin ciyarwa. Rashin ciyarwa ya danganta da musamman ma in aka ce maka ma'aurata. Shin Sunusi ɗan Alhaji, menene rashin ciyarwa yake haifarwa musamman a zamantakewa ta auratayya?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Kaftan TV, kuma a cikin wannan shiri mai albarka da za mu tattauna akan zamantakewar iyali, musamman abin da ya shafi ciyarwa, ba ƙaramin abu ne gaskiya, saboda cikin mahimmancin aure, a cikin alƙawarin da ake ɗauka, ina ganin ciyarwa kamar na farko ne ma, saboda mahimmanci da daraja da Allah ya ma aure da kuma yadda aka tsara da auren zai kasance. Saboda haka da zaran baka ciyar da matarka, to wani babban nauyi ko haƙƙi ka sarayar da shi da aurenka, kamar wanda baya kusantar iyalin shi ne kwata-kwata da gangan, da mutumin da bai damu da mahallin da zai saka su ba, duk yana cikin ginshiƙai waɗanda su ne suke haɗuwa a tabbatar da wane yana da aure. Ya zamanto baka da muhalli da zaka sa iyalinka, baka da abin da zaka ci da iyalinka, sannan kuma baka iya zuwa inda suke, ka raba kwanciya ko kwana da su, kaga duka ka tauye abin da ake kira da zamantakewa ta aure. Babban abin da kullum mutane suke manta da shi ne shi ita ciyarwa dai, abin da za a fara tambaya waɗanda ba sa ciyarwa, me yasa?
Misali, baka da lafiya ne da zaka je ka nema ka ci da iyalinka? Tambaya ɗaya kenan. A'a, kana da lafiya. To me yasa baka tashi ka yi sana'a da zaka ci da iyalinka ba? Ko kuma a'a, yau da kullun ce, yau ne ana ci, gobe ba a samu. Wannan duk abubuwa ne da za a tambaya, menene dalilin da ya sanya baka ci da gidan, ko kuma menene dalilin da ya sanya baya ciyar da ke? Babban abin shine hanyoyi ake bi. Akwai hanyar da mutum zai shiga wani damuwa, wani yanayi, sai ki ga ya kasa fita nema. Ga irin wannan, a matsayin ki na matar shi, da yawa za ki ga ana sa irin abokannin shi ko kannan shi ko yayyen shi su ba shi shawara, su ja hankalin shi domin ya tabbatar da wannan haƙƙin na ya ci da iyalin shi bai tare da ya sanar da shi ba. Sannan kawai jan hankalin da zan yi shine, wasu matan, ko kuma in ce haka da yawa, wannan matsala ta rashin cewa in ta faɗo a gida, ta faɗo, sai ki ga ana ɗaukar matakan da ba su dace da in matsalar ta samu.
Ai ba mu kai ma ga wannan. Ai tambayar da muka yi maka tukunna shine, me isa ɗin?
Ai dalilan suna da, ai dalilan shine akwai wanda da yana cidawa, yana ciyarwa, misali wani dalili ya shigo, to sai a kalli dalilin. Akwai wanda yana da shi ne tsogo, ban san yadda zan ko rowa, tsogo, irin rowa, mako, yawwa, da dishi dai.
Tsuko irin masu maƙo ɗin nan.
To shi ya hana. Ki ga ai kin ga bai cewa kala biyu ce. Akwai kwata-kwata babu, akwai kuma wanda ya ba da abin da ba zai isa ba. Ina fatan kin fahimta, Hajiya Salanke.
Shin a matsayinka na magidanci, irin haka idan ya faru, domin yana iya yiwuwa da kwai misalai da dama kamar yadda ka bayar. Wani ya iya yiwuwa ya samu karayar arziki ne, wani yana iya yiwuwa rashin lafiya ne, wani kuma shi ɗin yana da shi amma ba zai sake ba ne a ci saboda wannan irin maƙoɗin da aka yi, wannan kamar mugunta ne. Ka fahimce ni? Sannan kuma akwai wanda shi kwata-kwata kawai auren idan ya yi, ya zo ya ajiye 'ya'yan jama'a a gida, babu abin da idame shi da maganan ciyarwa. A haka ɗin in ta kai gida ta kai ƙara, za a ce ki koma ki yi haƙuri, ki koma ki yi haƙuri. Tumbuna ma idan Allah ya bata irin juna biyu haka, za a ce ki koma ki je, yanzu so kike ki dawo gida ki zo ki haifi ɗan, ko ki zo ki haifi ɗiyar a gidanku, ki koma ki je ki yi haƙuri.
Iyali.
Iyayen su ɗan yin ƙoƙarin su, su ɗan ɗauki wani abin su bata, ta koma cikin gida ta je ta zauna. A haka ɗin fa a ɗayan in ta samu ɗayan, iyayenmu suna da wani dabarbaru. Still za in ka ce a haka za ki wuce ki bar ɗan ƙwaya ɗaya a tsakiyar gida, a ki ɗan ƙara haƙuri dai, nan zuwa wani lokaci su ɗan samu ɗan uwa abokin shawara. Da haka da haka ɗin sai ga abin yana cin jiki a tafiya.
Insha Allah.
Madadin shi namijin a kira shi a masa nasiha, in kuma baya da abin yi ne, iyaye su tallafa, iyayensa sa hannu, in mana matan suna da shi ne sa hannu, a ba shi jali, ya tabbatar da cewa dai wannan nauyin yana saukiya. To a'a, ba a yin haka ɗin. Sai dai ita ɗin in ta zo ta koka a bata ta koma. Yana iya yiwuwa in ya dawo gidan ma shi sai ma fita cin abincin da ta dafa. In kuma ta bashi ba, daga nan gurin ana iya samun matsala, koko ya ci gaba da yin da tsarinsa yadda ya ɗauko ɗin. A matsayinka na magidanci kuma uba, shin kana ganin wannan hanya ce mai ɓullewa?
Gaskiya akwai hatsari babba a ciki, kuma in ba a tashi tsaye ba shi za ki ga ana haihuwar yara waɗanda ba sa jin magana, kuma ba za a iya samun damar da za a ba su tarbiyya ba. Domin sai da ka riƙe manyan haƙoƙin da ke hannunka sannan kake da damar da za ka iya yin wasu abubuwa. Amma a cikin dalilan da ke kawo rashin ciyarwa suna da faɗi, suna da yawa. Akwai waɗanda kuma, Hajiya Salanke, ƙarfin shi misali buhun kwanon shinkafa 10 zai iya saya a wata. Kin fahimce ni? Iya ƙarfin shi kenan da mahaɗi. To wata kin ga in ta amfani da rabin da rabi rabi ya kwana 20 kenan. To irin wannan shi kuma akwai yanayin da ake shiga dan kar a samu wancan yankewa ciyarwa, sai a raba uku uku. Misali fa nake baki, mutanen da suke fahimta suke kallon mu za su iya su fahimta. Sai ki ga to a nan kuma ita ma mata gudunmawar ta shigo, ta ga ya za ta yi wannan abin da ake samu a tattala ya iya kaiwa inda ake so a kai.
Ta tattala?
Akwai wanda in abin da ya kawo din za a tattala za a yi wata din. Kina fahimta na? Amma yanayin kila tana ganin ƙawarta da yara guda uku ne su ma, amma ga irin abin da ake so musu, kuma kila ƙawata ta is very tight, Za ta ga cewa suna amfani da abinci su dafa haka a ci a ƙoshi har a rage, har an yi bako a bashi. Kila ita ma ta ɗauki wannan al'ada ɗin, domin abu ne mafi sauƙi. Haka tana faruwa da yawa a community ɗinmu. To kin ga annan sai ita ma ta ba da gudunmawa cewa ta ga wannan abin da ya kawo, baki da kitson, baki da gashin wance, in ji ku mata kuke karin magana, to ba za ki kitso irin na wance ba. To haka wani abin fahimta ne na da wa kake tare, menene ƙarfin samun wanda kake tare da shi. Wani akwai wannan dalilin, amma dai babban abin shine ka tabbatar da kana ba da abin da kai kuma mai bayarwa abin da zai isa, domin akwai wanda yana da wadatar da zai ba da abincin da zai isa a gidan shi a ci, sai ya ba da wanda zai karanci, ya zamanto ba dai za a ce ba a yi ba.
Shin ɗan Alhaji, laifin iyaye ne ke sa wannan irin ɗabi'a ya ɗore ga namiji, ko laifin mata ce?
To duka akwai, amma dai babban laifin shi na matan ne, domin ai ba za a gane.
Ya aka yi ta samu laifi? Ita da zai kamata a bata abinci ta ce ba a bata ba, to ta ina ta yi laifi?
Yawwa, ai shine zan faɗa miki. Ai farko ai zamantakewar da yin wannan abin, ai in ba a saba da shi ba ya zo, to hanyoyi ake bi. Idan kuma farko aka shiga da wannan yanayin na rowa, na matsa hannu, ai a farkon ita mace ce ta san matsalar, ita ta santa. Ai ita ta ga cewa to bari ta yi amfani da ko yayar shi ko kanwar shi ko wani abin da za a iya, ko da ita in ta gaya mai zai fushi, su faɗa su waye, don wani bai so mace ta gaya mai gaskiya da za ta faɗa zai hasala. To in ta ga wannan, dan kai a shiga wannan, sai ta faɗa a inda zai amfani.
Akwai wasu matan da suke kasance a cikin tsoro, da kuma akwai wanda Allah ya masu irin zurfin ciki wanda ake cewa suna iya zama akan irin wannan matsalar, su ga cewa ko matsala ce wadda za ta iya dan katsewa nan ba da daɗewa ba, sannan abin ya ci gaba. Ya kake ganin wannan tsarin?
Katsewa kamar ya?
Eh, wasu za su iya irin na shigo aure sai na ga na riski irin wannan matsala, miji ba iya in zai fita zai wuce ba tare da ya ba da wani abu ba. Ka san da kunya dandanan ka ce ka kai gida, ka ce gashi ya barka irin babu abinci, tun ba irin ma tun ba ma irin waɗanda ba a irin garan nan a ce an kai ba, don akwai wasu a ƙasashen mu na Hausa da dama wanda ba su yin wannan irin kayan gara ta abincin, sai dai miji je ya fara yin kayansa.
Haka.
To idan ka tsinci wasu in suka tsinci kansa irin wannan yanayin, ba lalai ba ne su iya buɗe baki su faɗa ma ko da abokiyarsu ne ko ƙawarsu, za su iya zama a kai ganin cewa nan zuwa wani lokaci kila zai iya canzawa, kila ya danganci irin ko yanayin jiki ne da sauransu.
Haka ne, haka ne. Haka ne salanki. Wato kin tuna mun Kin tuna min karin maganar Bahaushe da ake cewa ana barin shiri tun rani. Duk wanda zai aure, ya kamata kafin a ɗaura aure, ke budurwa da ke kallon wannan shirin, ki fahimci me ake faɗa. Ke kuma bazawara da irin kin taɓa yin auren, ko mijinki ya rasu, ko Allah ya kawo saɓani baki gidan shi, ke ma ki fahimci wannan abin. Kowace irin sutura yake sawa a jikin shi, kowace waya ce a hannun shi, kowace mota yake hawa, ya kamata ku ki mai tambaya, ku fahimci juna kafin a ɗaura aure, cewa ya tsarin ciyarwa ka take a gidanka. Abu ne muhimmi, ba laifi ba ne. A'a, ni wallahi a wata ma matana fulawa nake saya guda kaza, makaroni kaza, indomi kaza. Dan fara tattauna akan ta gane. Ina fatan kina fahimta salanke, domin akwai wanda yana da shi babu dalili, babu dalilin da mutum ya auri mace sai an ci ma ya ciyar da ita. Ai kawo ma irin abu ne wanda misali kai ne a idan ka tashi bacci, ai kai ka san ko dai ba sallah kake ba, ya kamata ka wanke fuskar ka. Ai ba za ka shiga cikin mutane da yawon bacci da kwantsa a idan ka ba, ki gane? To haka mace take a gurin ka. Irin a ce ciyar da ita, ba ta abinci, in ba ta lafiya je ka asibiti a duba ta, in irin abubuwa haka na
Bai kamata ma a tunasar da namiji ba.
Ai to ai aikin ka ne.
Namijin da ya san kansa ke.
Ai aikin ka ne.
Malama Shamsiya, bar in dawo can gefen ki. Mata da dama sukan fuskanci irin wannan ƙalubale a gidajen aure, har yakan kai ga cewa wani lokaci tsautsayi ta afka, ka ga mace garin yin faɗa da mai gida dangane da abin da ya shafi maganar ciyarwa, ko kula da yara, ko maganar masu irin da abubuwan gida, wani namijin yakan fusata. Rashin sanin kanka, domin idan dambe za ka yi, sai ka je ka sayi, sai ka je filin bal, wurin inda ake garaza. Ai mace ba abin dambe ba ne, mace abu ne wanda ake lallaba kaman kwai. Mace ta fi diamond. Mace abu ne mai mutunci, sai mai mutunci yake karramawa. Amma wanda bai san kansa ba, sai ka kama mace da kokowa, ka ga wani ya zage ya yi mata duk rauni fiye da tunaninka. To idan yau ta dage, ka dage kai mata wannan huntun dukan, gobe ka kuma maimaitawa, jibi kai, Ba fa lalai ba ne ga ta kasha, dan ita ma za ta kwana da shirinta, kuma musamman idan akan hakkinta ne.
Gaskiya.
To fatan mu shine ta yaya za a yi, domin sau tari da yawa akan ce mata suna sulala maza, kaga an kai su gidan gyara hali. In aka kai su gidan gyara halin nan, sai ka ji zantuttukan da ke fitowa daga bakin wannan da iftila'in ya afka mata. Tun usuli laifin tsarin bai kamata ya kai ga haka nan ba. Wani irin shawarwari ko wani irin kira ko wani irin duba za mu yi dangane da abin da ya shafa haka? Saboda abu ne wanda yanzu a kwanakin baya, wancan sati da ya shuɗe, akwai wadda aka samu da irin wannan shigen laluran daga nan wato birnin Plateau, Jos, wadda akan kuɗin cefane kullum da sauransu da haka. Abu ne da wanda yake hannun hukuma, ana zarginta da cewa har ya kai ga cewa ita ta ce ita ba ita ta caka masa ba, amma sai da ida keta ga jego da sauransu, sannan tukunna izo ya zai fita zai wuce, ita kuma ta ruga ta yi kicin ta ɗauko wuƙa da sauransu. To kin ga irin waɗannan matsatsalin duk menene usulinsu? Shine rashin ciyarwa. Zan baki dama domin ki amsa mana wannan tambaya idan muka dawo. Masu kallon mu, bari mu je mu ɗan shakata, muna dawo insha Allah. Masu kallon mu, to barkanmu da dawowa. Mun dawo daga hutu na ɗan takaitaccen lokaci wanda za mu ɗora insha Allah a daidai wannan gaba. Kafin mu tafi hutu, kun ji mu tare da malaman zaure, muna tare da wato Sunusi Dan Alhaji tare da Malama Shamsiya, kuma muna tattauna ne dangane da abin da ya shafi maganar ciyarwa, kuma da wasu irin matsaloli rashin ciyarwa ɗin ke afkowa insha Allah. Shi muke tattauna tare da ku. To malamai, barkanmu da dawowa.
Hajiya Salinki, barka da wannan lokaci.
To kafin mu tafi ɗazun nan na mu ɗan tafi hutu mu ɗan sarara mu dawo, don teburin ta ɗau zafi, dole sai mun je mun ɗan sarara ruwa mun dawo, saboda abin da aka ce zai iya kawo hargitsi a cikin zamantakewa ta iyali babban wato ƙalubale ne kuma babban abin tashin hankali ne. Duba da cewa akan a ƙarshe akan manna laifin akan mu mata, ya ke kallon irin waɗannan wato tsarin?
To, alhamdulillah. Da farko dai a gaskiya wannan abun ba abu ne mai fa'ida ba.
Na'am.
Gaskiya. Saboda me, mu mata ba a yi mana adalci. Gaskiya. Kuma kasancewar mu muna ƙarƙashin su, bai kamata a ce suna mana wannan
irin riƙon sakainar kashin ba.
irin wannan riƙon ba, ko ba gaskiya ba. Kasancewan dai auren soyayya aka yi, ba wai ƙiyayya ba. To bayan da za a yi a ce yau ka auro mace ta zo gidanka da sunan tana zaman ka, ya kasance babu abinci.
Sannan babu abinci.
To ai wannan ma bai yi ba. Gaskiya tsakanin da Allah babu adalci a wannan tafiyan. Bayan da za a yi a ce ma aure ma ya yi ƙarko, gaskiya ba zai yi ƙarko ba.
Lasting, ya yi ƙarko gaskiya kam.
Gaskiya.
Duba da cewa zaki ga sau tari da wasu matan sukan zauna akan haka ɗin, ko kuma su suke fara nuna wa mazajen cewa babu damuwa zan yi.
Haka ne.
Wani irin kira zaki ga irin waɗannan mata? Domin aikin da ba naka ba ba naka ba ne ba.
Gaskiya ne.
Allah bai ratayar mana da cewa mu ciyar da kanmu ba, sai aka rataya musu ciyarwa. Su.
Su kuma abin da mu kuma Allah ya ba mu, kamar ka iya ɗaukar ciki ka riƙe da sauransu da reno, babu, ba kowane namiji zaka gan shi da ciki wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, wata 5, kai hidimarsa, kai hidimar yara, ka riƙe, kuma baka jin ka gaji. Don ko da wurin haihuwa ka zo mace, ka zo gun haihuwa kana cewa kai ka gaji, ka ce ka faɗi wannan kalma, saboda ba za ka gaji da wannan kayan ba, Allah ne ɗora maka zaka. To haka zalika Allah su kuma ya ɗora musu hidimar gida, zamantakewa, hidimar da abin da za a baka, kula da lafiyarka da sauransu. Wasu matan su suke fara kirkira su ɗora ma kansu. Ya kika ga irin wannan al'amari, musamman ga matan da suke yi? Shin wannan yana kan tsari, sannan kwana 2 kuma ki bujire ki ci ba za ki bai zo ya ɗora?
Gaskiya sai a hankali, baya kan tsari fa gaskiya.
Malam Sunusi dan Alhaji, bari mu juyo a ɓangaren ka. Duba da cewa ciyarwa ya jingina ne akan ku baki ɗaya mazaje, kuma su tare da yawa, kamar yadda na ce an samu akasi a wancan sati da ya gabata. Don ita wannan bayar Allah, ana iya wasu da dama suna cewa kuskure ne, kuskure ne, wasu suna cewa ta yi ganganci, saboda ba a yin fushi a ji a ɗauki Makami, saboda duk wanda ya yi fushi ya ɗauki makami, to lallai ya yi babban kuskure.
Makami.
To muna iya ɗaukan wannan duba da cewa in ka dubi shekarunta, ba wani shekaru ne da ita ba. In ka dubi irin halin da take da ciki, halin da take ciki na jego, a jegon ma kamar aiki aka yi mata, mata operation, amma a haka ɗin da yake bawa aka ce in dai kaddara ta zo kanka baka iya tsallake shi ka wuce. In ba haka ba, da ita ita wadda suke gida ɗaya take cewa maman wanci a wuƙan nan, a wuƙan nan, kar ki tafi da wuƙa. Ita dai ta ce ta wuce, wai ta riƙe wuƙan shine kawai ta ga kamar ta zuciyarsa ko jini yana fita, ta kwanta a jikinsa tana baban wani kada ka mutu, amma kawai sai ta ga kumfa yana fitowa kuma tana ihun nan. Akwai wani abu da na ji a cikin maganar ta wanda ya ɗaga min hankali, shine idan irin yanayi haka ya afku kuma ga mutane a cikin gida, sannan ga mutum a ƙasa, ita tana neman a zo a taimaka, ana cewa ba wanda zai taɓa shi. Shin ya dace, kafin mu ka koma cikin asalin maudu'in, ya dace ga mutum a kwance yau, in ma namijin ne ya yi shi yana da ƙarfin da zai iya ɗauke ta ya ce zai gudu ya tafi da ita asibiti, amma ita a halin da take da shi ba za ta, tana cewa ku taimake ni a ɗauke shi, ana babu wanda zai taɓa. Shin ina wa'annan da ake kira maƙwabtaka, ina tausayin, ina kusancin da za a bar mutum har sai in ya tafi?
To masu kallon mu da sauran mu, sallama karo na biyu. Idan abin da zan ce akan abin da ya faru a Plateau, sai dai in ce mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsayin mu na musulmai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi wannan abu da ya same shi, Allah ya kasa ya huta, Allah ya karɓi shahada shi, ya sa yana aljanna. Ita kuma wannan mata da ce wannan al'amari, koda da ganganci koda da ba da sani ba, wato abin takaici da tashin hankali da baƙin ciki wanda baya masaltuwa a wannan doron duniyar dai ban ga inda matanmu na arewacin Najeriya suke koyi ba, domin babu wani rahoton da muke samu a ƙarshen duniya da mata suke kashe maza. Kuma a arewacin Najeriya
Wadda dai baka ji ba. A daina mana kuɗin goro, a daina mana rankata kaf.
A'a. A'a, ai wallahi ban yi kuɗin goro ba salanke.
A daina yin rankata
Ni na ce ban, ai ni yanzu dai a tsawon shekaru masu yawa gaske muna bincikawa, sannan babu da abokannin tafiya irin abin da shafi kafin labarai, irin jaridu, rediyo da gidajen TV, musamman na kuɗin nan. Amma dai tabbas bana jin rahotannin mata a ƙasashen duniya, ko na musulmai ko inda ba musulmi ba, inda mata suke zama ajali ga majajensu. Domin a arewacin Najeriya wannan abin ba karo na ɗaya ba ne, ba karo na biyu ba ne, ba karo na uku ba ne. Sau da haka to ban san da ina suke koyi ba. Kuma wa iyazu billahi sai a ce wannan abu muna fatan Allah kai ya ƙara sa da ranmu da lafiya mu ga maimacin irin wannan abubuwa.
Amin ya
Saboda hanyoyin da idan miji duk yadda yake, wasu na ganin zafin kishi ne ke haifar da haka, ko zai kula wasu matan a waje, ko zai shaye-shaye ko wasu abubuwa. Duka rayuwar nan zamantakewa aure fahimtar juna ne, maslaha ne. Sannan ka ga mijinka ya saba da gabaki ɗaya tsarin rayuwarka, Ba wata kotu, ba wani iyaye da za su ce dole nan zaka zauna, babu. Saboda duk mutum da ka gani akwai mai gaya mai yaji. Idan mahaifiyarka ta ce lalle sai shi, to ka da hanyoyin da zaka sa mahaifiyar ta wanda take jin maganar su, sai ka bi wannan hanya. Ba za ka ce da iyayenka tunda suna son ka zauna da wani, kai ba za ka zauna da shi ba, ba haka ake yi ba. Idan matsalolin suna faruwa kana haska ba a gani, to akwai wanda suke da kusanci da iyayenka za su faɗa fiye da kai, sai ka bi wannan hanyoyin. Amma dai ɗaukar mataki na makami, an ga abubuwan nan ba ɗaya ba biyu ba, kuma duk da wuƙa ne, wuƙa wuƙa wuƙa, har ya kasance mutane da yawa yanzu suna da zulumi da fargaba akan kuma abin da zai baki mamaki Akan irin wannan abubuwan da suke faruwa.
Akan me?
Sannan kyau abin dariya ba ne, da abin da zai baki mamaki shine me yasa tun da gidan tun da gidan TV ku yake ko gidajen rediyo a ƙasar nan ba su taɓa kawo rahoton mutum ne ɗauki wuƙa ya halaka matar shi ba?
Ina jin tsoron a A da kwai mana. Da kwai mana.
To ni ban taɓa ji ba.
Gaskiya da kwai. Ko last year an samu wannan matsala, amma yana da wahala.
A'a.
Wancan shekara an samu, yana da wahala.
Wanda aka kulle ɗin nan ko?
Mu a irin namu wawutan.
Ni ya ce ni ban taɓa jin inda miji ya sa wuƙa ya kashe matar shi ba.
Yana faruwa. Yana faruwa malam.
Yana faruwa.
A'a, ai na ni ban ce da na ce bai taɓa faruwa ba, shi ne ce ni ban sami.
Yana faruwa, amma yana da wahala.
Wahala gaskiya.
Mu kawai da zuciyan ta kwararo an ɗauka wanda ya kamata ya zama mana wajibi mu ringa yaƙi da zukatanmu. Kuma mutum ya zamto kullum ina faɗi, babu yanda za a ce kina matar aure ko kina uwa ki ringa zama ba tare da addu'o'i kana yaƙi da zuciyanka kuma ka samu ɗan
To wata a wannan maganar ba ma rajin ɗora ma wani ɓangare kan wani ya kalle mai ce muna ɗora ma maza ko mata, amma ina faɗa cewa shari'o'i da yawa a Najeriya ni ban ga wata kotu ta mai sauraron akan abin da ya shafi rayuka ba da za a ce ga wani namiji da ake tuhuma ana ta mai kyamara ya ɗauki makami ya kashe matar shi. Amma dai ba abu ne da wai yake nuna cewa kaza, amma dai tabbas ina gaya wa mutanen da suke kallon mu da sauraron mu cewa babu inda kisan rai ko ɗaukan makami ko jin rauni da ciwo duk ba inda ya dace.
Ba sai mun take yin cacar
Duk sanda ka ga abokin zamanka zai iya kai, in kun samu saɓani yana harzuka, zai iya kai ka ga wannan abin, to wannan matakin kaɗai a wannan zamanin ina ba da shawara gara a haƙura da zama da juna. Ma ga matanka ne take ganin zai wallahi in kai ma abu zan ma kaza, irin kirarin da ake, ko miji ne zai ce da matar shi in ke ƙare min laifi kaza ko ke ƙare min wannan abin, ko sai na kashe kiɗin ko sai na yi kaza. Duk in furuci irin wannan na shiga, a riga a sanar da hukuma a ɗauki mataki, ko kuma a sanar da iyaye.
Furuci marasa kyau.
Inda dai za ga in an sanar zai kawo maslaha da fahimtar juna, ka sanar. Amma magana ta gaskiya shine ba ma jin daɗi, ran yana ɓaci. Ni irin labarai ma irin waɗannan wallahi salanke in na fara karanta ba na iya kawo ƙarshe. Yanzu wannan tunda aka ce na ganta da hijabi haka tana kuka, aka fara tambayanta, tunda ake maganar to wukar da kika ɗauko, tunda na ji wannan ban ma ji ƙarashen ba, so da ba da buƙatar in ji.
Kai tashi
Saboda tashin hankali kenan.
Wallahi ba ne ai shi ne ai yanzu kina kallon da yawa burgan namiji shine kaza an za a zo a unguwa kamata ya ta neman wani yanka, na cewa ba zan iya yankawa ba, kin gani? Amma duk baki nan da halal ne ko rago ba kwa zai ɗaukar wuka ya yanka sa ba ko yanka rago ba.
Gaskiya. Haka.
To bartara abokin zama dan adam mutum.
Balle a ce an zo da fulawa.
Suna gaskiya akwai kurakurai da yawa waɗanda ya kamata mu koma cikin hankalinmu mu gane cewa duka rayuwar nan amana ce. In kin zama matar mutum to ke fa amanar rayuwar shi ce, domin rayuwar ki tana hannun rayuwar shi tana hannun Allah, tana hannunki. Kai ma in mace ta zama matarka, amana ce Allah ya ɗauka da al'umma da iyayenka da nata suka baka. Idan ka ci ko kai abin da ba daidai ba, Allah zai tambaye ka. Kuma lahiran nan da duniyan nan kusancin ya bai ma kamar yadda ka sashi da haƙuri ne, kafin a kifta ido ne kawai. Wane da baka fi shi hankali ko hikima ba ko dabara ko ƙarfi, ina yake? Saboda haka babban abin shine hanyoyin mutane su riƙa ƙoƙari wajen fita hakkin iyalansu. Kowa ya san role ɗin shi. Kai miji kula da menene naka, ke ma mace kula da menene naki. In kowa ya tsaya akan nashi, hanya ta shiga aljanna. Amma da ka rena naka role ɗin, ka ƙi yin aikin ka saboda kana ganin dama ta sai ka ga dama za ka yi, to kanka kake yi mawa. Kuma ba abin daɗi ba ne ko tarihi ki taso ina babanmu yake, ai ya mutu. Sai wata ran abu ya taso a unguwa a riƙa cewa ai mamanka ce ta kashe babanka, ko kuma kai aka taso ina mamanka take, mamanka ai ta rasu, me ya faru? Sai wani lokaci abu ya zo haka ko a ce ai babanka ne ya kashe mahaifiyarka. Kin ga wannan al'amari ya riga ya yi munin da
Abu ne wanda 'ya'yan ba za su iya yafe ma iyayensu ba.
ko mu da muke nan A wannan shirin ai ba wanda zai ɗauki wannan matakin ba, mu ma mu yafe. Ai ba za mu, ai abu ne wanda yake mu ba za mu iya yafewa ba. Saboda haka
Ba ma wai yafiya na hukunci ba. Ta yaya za a yi ka kalli ɗanka ka faɗa mar wannan? To amma abu ɗaya ne a rayuwa shine kowa ya san kowa yana da irin ƙaddararsa. Mu fatar mu shine Allah isa ƙaddarar mu ta zamto mai kyau. Wanda ya same su Allah ya yaye musu.
Amin.
Kuma ya zama wajibi mata mu samu abun yi. Kada mu raina ɗan ƙaramin sana'a. In yau kana da ɗan wani abun da kake juyawa, idan jallin ya kusa yin ƙasa ko baya ƙaruwa, iyaye sai su taimaka. Ya fi akan yau ka je da kuka a baka kwanar shinkafa, a baka man gyaɗa kwalba guda, a maka kaza, a maka dawo da ka fa cinye fa, ta ina zaka fara nema? Balle irin yanayin lokaci da aka koma aka shiga yanzu nan. Kuma iyaye mu ringa ba wa 'ya'yanmu dama muna jin menene matsalansu na cikin gida. Kamar ita ta ce idan ta tafi gidan ba a ma barin ta ma ta yi magana. In ta fara magana sai a kora ta, a ce ta koma ta je ta yi haƙuri. Kowa haƙuri yake yi, an san kowa da haƙuri. Yanzu a tarihin zuri'ansu gaba ɗaya babu wannan irin tarihi, amma ita ta barwa kanta tarihi. Kafin a ce haka Allah ya kaddara, sai an ce ai ita ce ta yi, amma sai a ce bisa kuskure ga wacce ta yi kaza, sai an ce kika yi kaza ɗin nan fa, sannan kuma a dawo a gyara zancen a iya cewa bisa Eh, bisa kuskure, saboda ai yanayin ladamanta da yanayin yadda ta yi, ai akwai wanda suke yi da dama.
To waye zai ce bisa kuskure? Dama cikin harkar shaidan kenan.
Akwai wanda suke yi da dama, amma babu ladama a tattare da su. Amma wanda ya faru a take ta koma ta runguma mijin, tana neman mata ya za a yi a kama ta ɗauki. Kaga wannan gaskiya gaskiya abu ne na zuciya da idan ya zo kuma ya wuce ya bar baya da kura.
To kin ga dai in kin ce wannan na Filato a ƙarancin samu ko walwala gida ta kawo wannan, shauran inda aka samu wannan mata a'a.
Ban ce ba, Haka dai muka ji.
Eh, aka ai rahoton da ai ba wai ke ba dama. A'a, ba sallan ki nake nufi ba.
Duniya muke magana.
Masu kawo wannan rahoton kafa su manta waɗanda kuma aka samu a baya duk ba ma magana abinci bace ko kuɗaɗe ma, duk an wuce nan gurin. Saboda haka a shi sa muke jan hankali cewa in an samu a ɗaya daga ƙarancin masarufi ne ko harkokin walwala na gida namiji, to sauran kuma ba ma matsalar abinci in na shekarar 1000 ma sana abinci.
A mafi yawanci ai wa'annan waya ce ta irin rainin hankali da kuke yi. Ga ka tare da matarka, dan ba ta da daraja, ba ta da mutunci a idanka, sai ka ɗau waya kana kiran budurwarka, koko matar ma tana kwance kan gado.
Shi ba.
Ai mafi yawanci wanda ake sulala su ɗin ta wannan ɗayan hanya ɗin, ai haka ɗin shi ma ɗin a zuciya ne.
Wato Cin fuska ne, kin gane?
Ka gane?
Da ake ji salanki.
Rashin sai ce wanda isan darajar mace shi ke mutunta mace.
Cin fuska ake ji ba fa laifi ba ne, kin san laifi daban, cin fuska daban. Ji da ake ji salanki.
Haka ne.
Wanda bai san darajar mace zai mutunta ta.
Wannan fa akwai magana akan wannan. Shi nema wata kana da mata ga ɗa namiji halal ne, babu laifi ko ƙwaya ɗaya.
Ba a ce ma ai mu ba mu ce da laifi ba.
A'a, shi nake ai shi nake so in gaya miki ai.
Yauwa.
Kai ne namiji zaka ji matarka tana waya da wanda baka sani ba, ka har zaka ɗaukar mataki. Amma shi miji kila ita wadda take din kiran shi tai, saboda yana da damar da zai kawo uku bayan ita. Wannan damar da wannan ƙofar da shari'a ta bashi, ba daidai ba ne mace ta riƙa fusata da cewa in miji zai yi waya, domin ka ɗora mace akan cewa duk sanda namiji zai waya da wata mace, macen banza ce, to wannan ya saba lafiyayyen hankali da kuma shari'a.
Can banza fa daban fa.
Ai me ke kawo harzuka din? Ai ina gaya miki.
Amma shi fa kuma ka faɗi wannan tsari ne wadda duk mace da za ta shiga aure ana gaya mata dama. Ba lalai ba ne ki ce mijinki ba zai ƙara aure ba, zai iya ƙara wasu ma a kanki, saboda in ma ke ce ta farko, in ma ke ce ta biyu da sauransu. To kafin dai mu yi da wannan abin nan, teburin ta ɗanyi zafi, ta girgiza. Ina son kuma mu maida ma ɗan Alhaji saƙon sa. Bari mu ɗan je mu shakata, muna dawa masu kallon mu.
Ɗan Alhaji.
Ta masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun zo gaba da ƙarshe. Daga gabar dan gaba insha Allah za mu tattara ina mu ina mu mai sallama da ku. Kamar kullum ina ƙara faɗi cewa muna godiya, Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku.
Muna jin wannan daɗin saƙonni da kuke turo mana a kullum a koda yaushe, domin yakan tunasar da mu cewa kuna bibiyan mu kuma kuna kallon waɗannan shirye-shirye da muke gabatar muku da shi, kuma muna jin daɗin fatan alkhairi da kuke mana. Wannan saƙo bari mu ɗan karanto daga ɗaya kamar zuwa ɗan huɗu haka ɗan daidai mun ci gaba. Wannan ice, "Salam, sunana Baban Gida." Ya ce, "IBB Musa, haka ne a irinmu rayuwar take." To IBB, dan Allah a rinka kyautata wato rubutu wurin turo da sako, don ma baka faɗi adireshin ka inda ya kamata ba. Mai sako na gaba ya ce, "Salam, barkan ku da aiki. Gaskiya ina kira ga maza da su ji tsoron Allah, su dinga kamanta adalci a tsakanin matansu." A wannan shiri da muka yi kenan, yanayin adalci wanda maza ba sa kamanta tsakanin mata, musamman ma fiye da guda ɗaya. Mai sako ta ce Amina ne daga Zamfara. To Amina, muna godiya da fatan Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Ka dai ji yadda Amina ta faɗi, kuma haka zancen take, ko ba haka bane?
Haka ne sosai. Wato Amina, Allah ya saka
Sai kuma wannan mai sako ta ce, "Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Hajja Nazifa, ina jin daɗin wannan shiri da kuke yi. Allah ya ba ku lada, ku tashi lafiya, daga Nana Khadija Karu." To Nana Khadija, muna godiya ƙwarai da gaske, mu ma Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Wannan ko turance mai a tsaye kai tsaye ya ce, "Our ladies dressings in the school are different from home, why?" Tambaya ake yi. Wannan shirin da muka gabatar da shi, maganan wato kyautata shirin wadda shirya kaya a jiki, saka kaya a jiki, wadda 'ya'yanmu idan suka tafi makaranta sukan yi watsi da shi, shine ike tambaya cewa dan me isa a cikin gida, in suna gida su yi shiri ta kamala, idan suka tafi makaranta shirin ya zamanto dan me isa. To wannan duk tambaya tana gurin ku masu kallo, tare da za mu tare mu bashi ansa. Allah ya shirya mana da zuri'a baki ɗaya. Wannan ya ce, "Sunana Muktar daga Nasarawa State, Keffi Local Government. Kun yi sallah lafiya? Muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku." To Muktar, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku baki ɗaya. Bari in karanta na ƙarshe, wadda da kwai sakonnin da yawa, amma wannan ta ce, "Salam, barkanmu da warhaka. Sunana Jamila daga Niger. Ina muku fatan alkhairi. Don Allah ku daɗa jawo hankalin maza dangane da kula da mata da musamman 'ya'yansu zuwa makaranta." To Jamila, muna godiya daga Niger State. Ka dai ji har ila mata kullum.
Ai da ma shirin na mata ne.
Da ke masu kallon, bari mu dan dakata da daga wannan. Za ku ga nambobin tana yawo kan akwatin talabijin ɗinku. Ku ci gaba da turo da saƙonni, musamman wanda suka ja hankula kuma da maudu'in da muka tattauna, in kuma da sauran shawarwari a dinga ɗora mana baki ɗaya. Muna fatan Allah ya mana muwafaƙa da alkhairi, kuma Allah ya sa mana kan daidai.
Amin.
Mu ci gaba da haƙuri, muna juriya, muna daurewa. Idan yau mazajen ba su yi mana ba, in Allah ya sa kana da yawancin rai, sai kaga 'ya'yanka sun zo sun yi samma al'umma. So tari da yawa waɗanda suke zama shugabannin ƙasa, idan kuka bibiyi tarihi, wallahi ba ƙaramar wahala suka sha ba, ba kuma ƙaramar wahala iyayen ma suka sha ba. Amma sai ka zo ka ga ɗanka har ya yi suna ya yi to, amma sai kai haƙuri. Idan ba ki yi haƙuri ba, ba za ki ci riban haƙurin ba. Haƙuri shine ya fi zama mafi alkhairi a tattare da mu. Duk abin da ka tabbatar da cewa zai ɗaga maka hankali, in ma da 'ya'yanmu ne ma, wata akan ba akan sakaci, gida da kwai rijiya, mu saki 'ya'yanmu, in suka tsinduma suka faɗi suka mutu, kaga mazajen su suna faɗa da sauransu. Wata tana hira ba za ta san ma san da ɗan ma ya je gun rijiya ba. Akwai abubuwa. Wata kuma bakin titi, gidanku na kusa da dab da titi ne, ki ƙoƙari ki ringa kulawa. A'a, akwai lambatu ne a ƙofar gida. Duk inda Allah ya aje ka, idan kai haƙuri domin Allah akan wannan irin yanayin, Allah zai baka mafita. Ko kana raye, ko kai din Allah ya maka wani dalili, ko 'ya'yan da ka haifa shekarun ba su da yawa, lokacin wucewa ake yi a gaggauce. Duk macen da ta yi haƙuri don Allah, Allah sai ya ba ta mafita. Iyaye, mu ringa haƙuri, muna ba ma 'ya'yanmu magana masu daɗi, mu ba su haƙuri. In ma kin tashi gidan da wadata ne, Allah ya je kai ki aure inda babu wadata, ke uwa, shi yasa ake son mu ringa taka wasu irin rawa. Ba 'ya'yanmu kullum za su kasance suna jin daɗi ba ne, wani lokacin a ɗan sirka, saboda haka iyayenmu suka yi mana. Suna da wadatansu, suna da gonakinsu, suna nomansu da dama, Amma ba su nuna mana cewa mu 'yan gata ne complete. Amma mu a yanzu saboda son zuciya muna nuna ma 'ya'yanmu cewa komai da komai dole sai mun musu, to sai kaga an je an shiga wani irin yanayi. Amma ina jan hankali da iyayenmu maza, abokanan rayuwarmu, 'ya'yanmu, mace ba ta iya rayuwa ba tare da namiji ba. Farkon rayuwanki da babanki kika fara kika taso, kin zo kin kai marzali an miki aure, idan kika zo kika kai wani lokaci ɗanki kuma za ki rayu. Saboda haka wayannan matakan dole sai mun kai su, sai mun yi haƙuri. Tunda za mu kai wayannan matakan, to ya zama wajibi mu yi haƙuri. Mazaje, ku yi haƙuri, ku tausaya ma mata, ku tausaya mana tausayi sosai sosai da sosai. Mafi yawancin ku wallahi sun haifi 'ya'ya ba su san ma abin da ma zai taɓa su. Idan yau za su ga abin da zai taɓa su da ƙarfi, amma sai ka ga namiji yana ƙuntata wa matan shi. Ina kamar abin da Sunusi ɗan Alhaji ya faɗi ne, dan me za a tunasar da kai ciyar da matanka? Idan kuma babu, ku mana magana mai daɗi. Mace ba ta da matsala, kamar yadda ake cewa namiji je da ka ɗora shi akai a haka zai bi ka kamar yaro ne. To mu ma haka matar muke. Wani ma kawai magana mai daɗi zai mata, ya cuce ta fa, ya kwashe mata kayan kai, amma yana gaya mata magana mai daɗi, ko da wani zai zo ya hure mata kunni ne, ko da ko na jikinta ya ce a'a ai wani ba haka ice ba, kaza ice mu, da wahala ta yadda da maganan wanda zai zo i gaya mata a waje, sai dai abin da mai gidanta ɗin nan ya faɗa mata. To dan me isa idan babu za a yi mana magana mai daɗi, sai gaji ba ni da shi, duk abin da kika ga dama ki shin ɗan Alhaji yana faruwa?
Sosai kuwa.
Babu kuma duk yadda kika ga zaki iya ki na fita ma, wani din ma ba zai fita ba, wani zai wuce, wata din kuma ba za ta ce in ba. Kar ki manta mata da yawa musamman da ciki da sauransu sun mutu a cikin bakin cikin mazajensu. Mata a zaune babu ciki ba komai, hawan jini wata ya kai ya da haka za a dawo a ganta ta tafi ta rasu. Amma saboda su ba su ɗaukan zuciya su ɗauki makami a hannu, amma namu ne ya fi ƙaurin suna. Wallahi mata suna ganin abubuwa da dama, suna ganin tashin hankali. Wata ɗin ma namijin ne yake ya kulle ta. Ai akwai su ba za su kashe ka nan da nan ba. Mu ne iyayen zuciya. Wallahi a tsayenka, tun kana tsayenka za ka rusuna, tun ka rusuna har ka dawo ka kwanta.
Ni Na yarda da ke Na yarda da ke salanke.
So tari da yawa.
Abubuwan da ke faɗa da yawa haka ne, amma dai ka san ta inda baki ya karkata ta nan yawu ke zuba. Kusan ke interview ki mafi yawa da harka ne da kike alaka da mata kai tsaye. Idan namiji na da alaka irin wannan da maza kai tsaye, shi ma haka ke kallon mata. Saboda da zaran kin samu miji kika fira da shi akan gidan shi, magana matar shi zai ce kaza kaza. In kin samu matar shi kika yi magana akan mijinta, za ta ce mijinta kaza kaza. Saboda haka ba kullum na yarda cewa ana samun matsala ne daga duka ɓangarorin. Kusan na yarda cewa dalilai da yawa in kin je asibiti za ki ga maza sun fi mata yawa a kwanciya asibiti. Mafiya yawa damuwa ce, kuma damuwa daga matansa. Akwai wanda ba matsalar abinci ba ne, ba su da iyaka, wanda ma sai ya bar matsalar abinci ma matar ta same ciwon kai da rashin lafiya, su suka fiya ma a cikin maza. Wanda ba bai da shi abe da yawa. Mafiya fa yawan wanda suke riƙe aure da abinci da walwala fa sun fi wanda ba su da shi ba. Wanda komai available, ma ke ba yan uwanki, zaki ba kawayenki, zaki iya taimaka mu, ba su da iyaka.
Sai aka ce sai aka ce maka Mace ce ta sa su su je su kwanta ciwon.
Amma ki kuma sa cikin tashin hankali. Ai damuwar mace wata ma sai ka wuce abinci za ka gane damuwar mace ma. Ai wani ke kowa ma da abinci a fahimta irin tamu mu yan masu nazari da al'amuran yau da kullum, shi bai cika shan wahalar mace ba. Ai wanda bai da abincin yau da gobe, sati ɗaya ana ci a gidan shi, ai shi wanda ma kan iya cewa ma shi bai san takaici da matsala da tashin hankali irin na mace ba, sai wanda da abincin da za a shekara ana ci, sutura ta zaɓa. Nan za ki gane halin halayyar kowa tana fitowa ba tare da ana ɗarɗar za a sai nama ko kifi gashi nan a fridge. Wannan su ne zaki da ke fesin ɗin suke ji me suke, wani cikin hali suke. Amma wanda zai kokowa akan abin da zai ci dama, ina ma ya samu natsuwa ma da zai riƙa ma auna hagu da dama, wanda kullum hankalin shi ko bacci yayi mafarki ya samu kuɗi da yawa, za ki ga baccin ya tashi. Ai ina magana akan wato kuma ba za a iya judgment ɗin zamantakewar iyali da kawai wanda suke ya raba naka wadata mu ba. Dole ka ɗauki zamantakewa, tunda matsalar akwai wanda baya da cikin, bai ma taɓa sanin matsalar abinci ba, shi kuma yana cikin matsalar mace. Akwai da taɓa sanin matsalar abinci ba, tana cikin matsalar namiji. So da haka shiri ne wanda ke da masu hali da marasa hali, yan birni da yan ƙauye, yara da manya.
A yau topic ɗinmu- A yau topic ɗinmu Yau topic ɗinmu, yau maudu'inmu shine akan ciyarwa.
Ai ciyarwa.
Saboda haka mun fi ba da fifiko suwa Allah ya rataya mace ciyarwa, mazaje. Rashin ciyarwar nan shi ya ɗauko Har ake samun matsaltsalo da dama. Musamman kamar ita wannan yar uwan ɗin nan da wannan iftila'i ya afka mata, da shi kuma wannan ba Allah da Allah ya yi ranan shi yayi, kuma ita ce sila. Babu wani abin da zai iya ɗauke wannan rana, babu shi. Ko suna zaune lafiya, sai an koda da abincin, sai wannan wasu wani dalilin sa ya zo an yi wannan irin wannan iftila'in. Amma sai ya zamto to wannan abin da ya faru menene sila? Aka ce ga sila.
Eh, mu a matsayin mu na musulmai, dole sai ka yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau, sannan imanin ka ya cika a matsayinka na musulmi. Amma dai ayoyin Alkur'ani da yawa da hadisan manzo Allah suna cewa in ka so kana da zaɓi ka yi faman sha'a falyumin, in ka so ka zama mumini ka yi abubuwa masu kyau za ka same shi, in ka so kuma ka kafirce ka yi abubuwan da kake so. Saboda haka silar kisa, akwai silar kisa da take zuwa musabbabi, amma ba tare da an ɗora alhakin kisa a kanka ba. Amma waɗannan
Ai yanzu wannan maganar ma mutuwar nashi yana hannun mahukunta, su za su je su ƙara sayan abin da suke yi. Mu dai mune mata kyakkyawan fata.
Ai mu abin da ya faru a ido abin da za ta kalla ita kotu, wannan ra'ayin kotu ba mu ce kotu ba ma tattauna akan me kotu za ta faɗa ba.
Muna fatan gaskiya muna fatan Allah Ubangiji ya fitar da ya fitar da ita, saboda a yanayin da take ciki yanzu tana cikin haɗari. Ita ɗin karan kanta aiki aka yi mata.
Ai bai kamata ta fita daga cikin wannan abin ba, ta zauna a cikin wannan kafarar laifin domin izina ga wasu matan.
Ga sanyi, ga jiri, ga wannan irin iftila'i.
Amma magana ta dawo cikin al'umma ta walwala, irin mai tunani irin nata, mai halayya irin tata, inda da hukumomi na gaskiya, bai kamata su ƙara cikin al'umma ba. Ta ɗanɗani mu aikin da muke shari'a ta aikin ta ta ɗanɗani laifukan da ta, a'a, ai wanda da abin faru gare shi ake magana akan shi, wanda bai faru ba ai ɓarawon da aka ba sunan shi Muhammadu in ji Bahaushe ba, sai an kama mai ɓarawo.
Yanzu kam ai ba a yi maganar ba a yi maganar ba a yi maganar dawowa. Su kuma mazajen fa?
Saboda haka ta ɗanɗani abin da ta shuka da hannunta, ta zauna ta mutu a nan, ta rayu a nan kila.
Ɗan Alhaji.
A'a, ba dai ta
A'a.
Ai izina, ai inda ai
mutu ba da kai 'ya'ya a can. Amma dai mun bar mu a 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 a.
idan shari'a, a'a, mun kiran da muke yi a matsayin mu na masu shari'a akan al'amuran da kullum, ko dai shari'a ta hukunci wanda ya kashe a kashe shi, ko kuma shari'a ta hukunci akan ɗaurin da rai.
Ai ai wannan magana da kake yi, ai in dai addinin kake bi, a'a, in addinin kake bi, ai komai da kwai matakinsa.
Bai mutu haka ba, kai shi akai. Ai matakin kenan na addini.
A'a, mataki akwai matakai ya da gangan ta yi shi kisan da gangan ta yi a naka kenan.
Shi wa wanda ɗauko wuƙa a kicin gangan ne mu a gurinmu. Ai shari'a abin da ta nuna kenan.
Mu ba mu tabbatar da haka ba.
Shi wa da a'a, wannan ba abin da ta faɗi ake magana da shi ba.
Abin da ta faɗi da kuma yanayin ladamanta abin da a to na ji na ji.
Ita shari'a ba ta amfani da abin da da abin da aka faɗa, abin da aka aikata ake shari'a. Kuma babban abin, Shamsiya, ki fahimta, inda mari ta yi, akwai wanda ya kai mari da niyyar mari ne na gargaɗi na duka.
Ai kisan ma iri iri ne.
A'a, ki ai ina magana ake akan shari'a. Ita kuma shari'a
Kisan ma iri
To ai
ya ake ji
iri ne kuma hukuncin ma iri.
ita ba ta yi da gangan kwata.
wanda baya da ilimin shari'a kan ya shiga harkar da ba tashi ba. Idan mutum ya yi da niyyar, wanda ya ɗauko makami niyyar kisa ne, amma wanda ya ɗauki abu da hannu abu ya mutu, wannan niyyar da ya yi ba ta yi kisa ba ne. Amma wanda ya ɗauko bindiga ko ya ɗauko wuƙa makami, niyyar kisa ne.
Yanzu idan
Kuma da ka ɗauko ɗin ba kai ka sa ba,
A shari'a,
niyyan kisa ɗin kenan.
sai yaya zaka ce?
shari'a ta musulunci da shari'a ta abin nan majistiri ta zamani ta Najeriya. Saboda haka abin da muke kallo shine mu fatan da muke da kiran da muke yi domin ma'aurata samu zaman lafiya ɗorarre. Idan namiji ya ganganci ya je ya abin da ba daidai ba ga matar shi, ko kisan rai ya shiga ko wani abu, shari'a ta hukunta, domin wannan hukuncin yana da darasi guda biyu.
Masu kallon mu, duka iya abin da za mu iya gabatar muku kenan.
Shi wanda ya ba zai ƙara yi ba, wanda bai taɓa yi ba ba zai sha'awa yi ba.
Malama Shamsiya, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu domin kasance tare da mu. Dan Alhaji, bakinka ba zai yi shiru ba tunda ka zama chief judge yau, ya kamata mu ɗauke ka mu maida ka can Jos, ka je ka yi hukunci. Masu kallon mu, duka iya abin da za mu iya gabatar da shi kenan a cikin wannan shiri.
A'a, ni hukunci ba na ba ne ai.
Insha Allah idan kuka biyo mu sannan akan hankali, gobe za ku sake jin mu ɗauki da wata sabuwar maudu'in wanda insha Allah za mu tattauna tare da ku. Muna fatan Allah ya mana afuwa, ya mana gafara. Allah ya ji kan magabatan mu, ya musu rahama, ya sa suna kyakkyawan makwanci.
Amin.
Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da ku da imani. Allahumma amin. Nazifa Idris Lanke ne na jagoranci gabatar da wannan shiri a halin yau tare da yan uwa abokanan gabatarwa na Shamsiya Sale tare da wato Sunusi Dan Alaji baki abin magana. Muke muku sanarwar fata alkhairi a madadin yan uwa gaba ɗaya wanda kuke ji muryoyinsu da fuskokin su har ma wanda ba kwa ji, da injiniyan mu da suka mana fama da na'ura wannan lokaci, nake cewa da ku kuma kasance lafiya, sai an jima.
Ma'assalam.